Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ɗaga phone ɗin Husna ta yi daga kunnenta, ta bi phone ɗin da kallo. Da ba ita ta kiran da kanta ba, da za ta ce ba shi ta kira ba. Da kuma a ce ta ji ɗan wani saɓani cikin muryarsa, da za ta ce wani ne mai shigen muryarsa. Ba ta taɓa tunanin ya iya cire magana haka ba. A yanzu ta fara fahimtarsa, gaskiyarsa ce ɗaya ce idan tana zaune da shi za ta fahimci duk wasu halayyarsa. Maganganunsa sun shige ta, amma kuma sai ta ji babu daɗi domin tana kallon kamar ita ce take son canja shi da halayyarsa na baya. Tana kallon kamar hakan takura ne a gare shi, idan kuma hakan ya kasance ba lallai shi yana jin daɗin yanayin ba. Amma kuma idan hakan ra'ayin kansa ne fa, wata zuciyar ta yi saurin ba ta amsa. Ba ta ankara ba ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Ki sanar wa Ummi cewa Abba ya iso jiya da daddare, sannan please ki gaida min ita sosai." To, Husna ta amsa cikin ladabi domin yadda ya yi maganar kamar umarni ne, kuma ko babu komai shi yaya ne a gare ta, dole ta ba shi girma. "Baki ji ba?" Ya faɗa kamar mai son faɗin wani abin. "Ehem, ina ji." Husna ta faɗa tana riƙe da wayar. "I love you," ya faɗa cikin wata irin kasalalliyar murya. Yadda maganar ta doki kunnen Husna haka har cikin zuciyarta ma. Tana zaune bata san lokacin da wayar hannunta ta subuce ƙasa ba. "Shit," ta faɗa tana ƙoƙarin ɗago wayar. Ɗagowa ta tana kallon kiran bai yi ending ba, amma ta kasa maida shi kunnenta. Wannan kalma ta yau ta fita kullum dukanta cikin zuciyarta. Har wani kasala take shirin haifar mata. Yau brother ya karya mata ciki da kalamansa. Ni kuwa na ce dama Husna kin san ba za ki iya jure kalamai daga gare shi ba kika nema. Ending call ɗin ta yi, sannan ta taka a hankali ta fara tafiya har zuwa wajen Gwaggo. "Je Gwaggo, na gama," Husna ta faɗa tana shirin shigewa gaba. Shigowar text message ta fara ji cikin wayarta.
Ta duba ba har suka isa gidan. Shiga suka yi, Ummi ta ce, "Har kun dawo ne?" "Eh, mun dawo Ummi. Yaya, anti da Umma suna gaida ku." Murmushi Ummi ta sannan ta ce, "Muna amsawa." Kallon ta Gwaggo ta yi ta basar, sai da ta ɗan jira kusan 3 minutes ko Husna za ta ƙara faɗin wani abu. Amma sai ta ji ta yi shiru. "Ɗayan aiken fa da aka faɗa miki?" Ta ji Gwaggo tana tambayar ta. Ita iya tunaninta ba ta yi zaton Gwaggo ta ji saƙon da Abdul ya bata ba, domin ta ga lokacin ba ta kusa da ita. Kama kama ta fara tana faɗin, "Am Ummi, dama brother ne ya ce yana gaida ki." Dariya sosai Ummi take tana faɗin, "Husna, ke da Abdul sai gyaran Allah. Yanzu gaisuwar ma ba za ki iya faɗi ba." Ƙasa Husna ce da kanta tana murmushi, baby sister kuwa ita ma ta ji daɗi sosai. Domin yanzu ba ta da buri da ya wuce ta ga sister friend and brother sun ɗinke. "Kin san mene Ummi? Dama fa ɗazu muna zaune ta ce wai ta yi missing brother, idan bata kira shi ba ba za ta ji daɗi ba. Shi ne ta tafi neman sabis ruwa a jallo." Hijab Husna ta sanya ta rufe fuskarta, duk da ba ita ta faɗa ba amma maganar ta yi mata nauyi sosai. Dariya Ummi take tana faɗin, "Baby sister ke samun Dariya Ummi take tana faɗin, "Baby sister kin sa min ɗiya jin kunya sosai. Ke ina naki wanda kika yi missing ɗin? Gara ita tana da wanda zai yi missing ɗinta, ita ma ta yi nasa." Buɗe ido Ummi ta tana faɗin, "Ai Ummi, kada ki so ki ga wulaƙancin da take masa ma. Gashi yana son ta sosai amma har baƙar magana take masa." "Waye shi?" Ummi ta tambaya. Ummi, "Dakta ne fa, Dr. Anas. Shi ne fa." Au, shi ɗin take wulaƙantawa? Ai kuwa baki isa ba baby sister, ba zai yi biyu babu ba. Ke ko tausayinsa ba za ma ki ji ba, ya rasa ‘'yar uwarki sannan ke ma ki nuna ba kya yi. Haka ake yi kuma? Haɗe rai baby sister ta tana faɗin, "Ummi, da an faɗa miki magana babu bincike sai ki zauna a kai. Shi kin san abin da ya faɗa min ne?" "Yaya kuwa ba zan zauna a kai ba baby sister? Ita wasu nan ƙarya za ta yi miki?" Kada kai Husna ta tana faɗin, "Ato dai." Harara baby sister ta wurga mata tana faɗin, Ina jin ki. Gulma ko? Ashe babu daɗi? Gara ni gaskiya na faɗa, ke kuma ƙarya kika yi." Dariya Gwaggo tai tana faɗin, "Idan ba a ga juna ba a damu a takura mutane, idan kuma ana tare ba a jituwa. Husna and baby sister are really definition of real friendship. Yauwa Ummi, brother ya ce a faɗa miki Abba ya iso jiya da daddare." Husna ta faɗa tana kallon Ummi.
Fara'ar da take kan fuskar Ummi ta gushe, da ƙyar ta nemo murmushi ta sanya a kan fuskarta. Amma bata iya furta komai ba, sam bata ji daɗin zuwan nasa ba, domin ita yanzu ta dawo daga rakiyarsa kuma yanzu ko kallonsa ba ta son yi. Domin wasu abubuwan da ya mata sai yanzu suke dawo mata take jin haushi. Wani idan ta tuna shi takaici kamar zai halaka ta. Ganin ta shiga damuwa domin ko a fuskarta ya nuna, don haka sai suka yi ƙoƙari wajen share zancen suka ɗauki wani zancen daban. Husna kuma ta ɗauki phone ɗinta tana danne-danne. Message ta shiga ta ga na brother ta tsallake shi, na yaya ta fara shiga. Na jiya da yi lokacin da ya ta kiran su baya shiga. Tana fita babu na kowa saura na brother. Scrolling ƙasa ta shiga na farkon da ya fara mata sending. Na farko ranar da suka tafi ne, "We are back home safely." Sai kuma message ɗin washe gari. "Na kira ki but the phone is not going." Sai kuma na ukun still a ranar. "Hi, I miss you. Na kira ki to say I miss you but your phone is not reaching." Da daddare kuma ya turo "Good night, I love you." Murmushi tai tana faɗin, "Brother has changed." Limshe idanuwa ta yi tana tariyo duk wasu kalamansa gare ta wanda suka wuce da daɗewa. Sai kuma na ƙarshe wanda ga dukkan alamu yau ya shigo domin date ɗin yau ne, "I miss your voice." Hmm kawai Husna ta faɗa tana ƙara kallon message ɗin. Shi kan ma ɗayan "I love you" kawai aka rubuta, sai wani wanda ga dukkan alamu yanzu aka rubuta shi yana faɗin yana jiran kiranta gobe kafin su taso. Muryar baby sister ta jiyo a samanta tana faɗin, "He is so romantic." Harara Husna ta wurga mata tana faɗin, "Gulmar ta kai har ki ringa karanta min message." Miƙewa baby sister ta tana shirin fita don yin alwalar la'asar domin su Ummi ma sun fita. Tana ƙoƙarin fita take faɗin ke da Allah abin da bai ma wani iya kalaman soyayya ba ko wani shauƙi babu a ciki. Binta a baya Husna tai tana faɗin, "Ai wajenki ne babu shauƙi ɗin, amma kalaman soyayya ya wuce wannan ya dawo asaranci." Juyowa baby sister tai tana faɗin, "Really Husna, ke kina tunanin wannan wasu kalamai ne? Ki bari ki shiga gidansa tukunna. Za ki san cewa brother ba baya ba. Waɗannan duka sharan fage ne. Ashe kin san da hakan?" Husna ta tambaya. "Na sani mana," baby sister ta ba shi amsa. "Wannan shiru-shirun brother ɗin irinsu sun fi iya soyayya." "Oh, baby sister, ke baki da wata damuwa da ta wuce soyayya?" "Ba mu da shi dai," baby sister ta faɗa tana hararta. Alwala suka yi suka dawo suka gabatar da sallar magriba. Abdul yana ajiye waya ya ji shigowar abbansa, da sauri ya zauna yana kallon abban nasa. Murmushi Abba ya ga dukkan alamu ya gama jin komai. Ya yi farin ciki ya kuma yi mamaki wai Abdul ke da budurwa har yana yi mata kalaman soyayya. Sai yana tuno ran da aka haife shi da kuma lokacin yana ƙarami, ganin komai yake yi yana tafiyar masa da wuri. Kamar abin bai daɗe ba, nisawa ya zauna kusa da Abdul yana dafa shi. Ɗan murmushi yana faɗin, "Surukar tawa ake wayar ne?" Abdul kamar zai nutse haka yake ji, kawai sai ya kawar da kansa gefe. Dafa shi Abba yayi yana faɗin, "Allah ya sanya alkhairi a ciki. Ba zan bar ƙasar nan ba sai na tabbatar na nema maka aurenta." Mamaki ne ya cika Abdul, kada mahaifinsa bai sani ba. Ai kuwa da zai iya da ya faɗa masa, amma kuma shi kam dai ba zai iya buɗar baki ya faɗa wa mahaifinsa zancen aurensa ba. Ƙasa ya yi da kansa, Abba ya ci gaba da faɗin, "Abdul, ka taimaka ka faɗa min inda ummanku take. Na yi da na sanin abin da na aikata. Tsakanin ɗan adam. Ɗan adam ajizi ne, a koda yaushe yakan iya yin ba daidai ba. Ajizanci ne, ban kyauta a zamana da ummanku ba, na yi kurakurai da yawa. Na yi ba daidai ba, amma ku bani second chance. Zan gyara, zan zama mai adalci. I will be a proud father and husband. Bayan kun tafi kun bar ni Abdul, na shiga wani irin hali, ka faɗa min ina ummanku take please. Ka ji ɗana?" Shiru Abdul ya yi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Abba, Ummi ta yi tafiya kuma ina son ran gobe za ta dawo insha Allah." "Bauchi ta je?" Abba ya tambaya. Girgiza kai Abdul ya yi. Abba kuma don kada ya cika shi da tambaya sai ya miƙe yana faɗin, "Tare da Asma'u kenan suka tafi?" Ɗaga kai Abdul ya yi alamun i. Abba har cikin ransa bai ji daɗin tafiyar da Ummi ta ba, domin kuwa ko babu komai yana matsayinsa na mijinta ya kamata a sanar da shi kafin tafiyar. Amma kuma yaya zai yi tunda yanzu ma wata yafiyar yake nema ba zai ƙara tado da wata ba. Bari na shiga wajen Alhaji. Alhaji ya yi fushi da ni, Hajiya ta ƙi amsa gaisuwa ta, ban san yaya zan yi ba. Fushin mahaifa babban abu ne, zan je ni na yi ta neman gafararsa har sai sun sauko.
Sanya kai yayi ya fice, shi kuma Abdul tausayin mahaifinsa ya gama kama shi. Abba yana fita suka haɗu da Baba Salim, tsayawa suka yi a waje suna taɗi. Abba ya dubi Baba Salim ya ce, "Salim, na ga kamar sauri kake yi, amma idan ka dawo za mu yi magana." Gyaɗa kai Salim ya yana faɗin, "Ba ma wani wajen zan je ba. Mai buga IV ne ya yi min waya ya iso, yana bakin gate, yanzu zan juyo." Abba ya so ya tambaye shi IV ɗin waye, amma kuma tunda ya ce zai dawo yanzu babu amfanin tsare shi. "Ina jiran ka cikin falo na, Abba," ya faɗa haɗi da juyawa. Ya ɗan daɗe kaɗan zaune cikin falo ɗinsa, sai kuma ga Baba Salim ya shigo, hannunsa ɗauke da wata 'yar madaidaiciyar bag. Ajiyewa ya a gefe ya zauna gefen yayansa yana faɗin, "Yaya Sadiq, gani." Nisawa ya sane ce, "Salim, Hajiya da Alhaji sun yi wani irin fushi da ni. Ta kai ta kawo Hajiya ba ta amsa gaisuwata." "Subhanallahi yaya Sadiq, ban ɗauka abin ya kai haka ba, amma kuma na ji abin da ya faru. Wallahi kwata-kwata baka kyauta ba yaya Sadiq. Matar da take zaune da kai shekaru kusan 30 ba ta cancanci wannan daga gare ka ba. Kada ka manta idan ma ciwo ne a gidanka ta samu. Yaya, ka zo ka auri ƙawarta, aminiyarta, ya kake tunanin abin ba zai yi mata zafi ba? Kuka zo kuka haɗe mata kai, babu irin abin da baka yi mata ba. Ta yi haƙuri, sannan kuma bata taɓa fitowa ta faɗa wa wani ba. Sai dai masu shiga gidan su fahimci halin da take ciki. Ka zo ka ɗauke ta zuwa Madina, ko sau ɗaya cikin 12 years baka taɓa dawowa da ita gida ba, kuma haka ta jure. Amma ka tashi, kai tashi ɗaya kawai a faɗa maka abu ka ɗauka. Ba tare da ka yi bincike ba, abin ya kai har da saki. Tsawon zaman da ta yi da kai, kana tunanin da a ce tana da niyyar cutar da kai da za ka kai iwar haka? Ai ba za ka kai iwar haka ba. Domin ta fi kowa sanin halinka ciki da bai. Ta san abin da kake so da wanda ba ka so. So ina ganin da za ta iya amfani da wannan damar ta cutar da kai. Yaya Sadiq, ka yi kuskure gaskiya, amma it's not too late, sai ka gyara kuskurenka. Gyaɗa kai Abba ya yi, maganganun Abba Salim sun shige shi, dole ya zo ya gyara takunsa da kuma zamansa domin kowa ya ga rashin kyautatawarsa game da wannan lamari. "Shi kenan Salim, na gode, insha Allahu zan gyara. Dama amfanin ɗan uwan kenan. Duk irin laifin da kai kada ya ɓoye maka, ya sanar da kai domin gyarawa. Amma ina so yanzu ka yi min wani abu, don Allah ka ba wa Alhaji haƙuri ko zai sauko." "Alhaji zai sauko, amma yanzu gabaki ɗaya ba zai saurare ka ba har ya fahimce ka ba. Sai an gama wannan auren, domin yanzu ofis ma ba fita yake yi ba, damuwarsa ɗaya ita ce ta wannan bikin. Yawwa, wai bikin wa za a yi ne? Na ga gabaki ɗaya gidan a hargitse yake, domin na ga har su Asiya kullum suna gida." Buɗe baki Baba Salim ya sannan ya ce, "Alhaji bai faɗa maka ba? Lallai na yarda Alhaji ya yi fushi mai tsanani." Ɗauko bag ɗin gefensa ya ciro IV guda ɗaya, design ɗinsa mai mugun kyau, sai ya miƙa masa. Karɓa Abba yana karantawa sai da ya ƙara maimaita, "Ikon Allah. Abdul ne zai yi aure kenan, shi ne ba a faɗa masa ba. Lallai ya yarda mahaifinsa ya yi fushi mai mugun tsanani. Tab, lallai wannan lamarin babban lamari ne." Miƙa masa katin ya yi sannan ya ce, "Allah ya sanya alkhairi." Ransa ya yi fari tas, domin ya san wannan babbar soyayya ce tunda har aka yi wa ɗansa irin wannan gatan. Domin yadda ya ga ana shirin bikin, kowa murna da farin ciki yake yi. Miƙewa Baba Salim yana faɗin, "Yaya Sadiq, bari na tafi. Ka ga wannan kati na ne na mutanen da zan gayyata. Na Alhaji su Sadisu da Tasi'u suna rabawa. Mai buga IV ɗin ya tabbatar min da cewa nata katin bai gama ba. Amma idan ya gama zan je da kaina na karɓo, na san zuwa gobe insha Allahu ya gama." Gyaɗa kai kawai Abba ya yi, shi kuma Baba Salim ya tashi ya fice yana faɗin, "Lokaci yana ja sosai, bari na tafi." Yana fita Abba ya janyo system ɗinsa ya fara rubuta invitation. Ya fara aika su ta kafofin sada labarai da friend nasa wanda ba a ƙasar suke ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama turawa ya tashi ya fice. Sashin Hajiya ya shiga, yau kam ya ɗan ci sa'a ta amsa gaisuwarsa domin shigarsa na uku kenan. Kuma bata bar shi a wajen ba kamar yadda take yi ba. Dubansa ta yi babu yabo babu fallasa ta ce, "Ina kuma matar jarabar taka take? Ka dawo ka bar ta a can, wato ba ka so a yi mata faɗa kenan." Girgiza kai ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, wallahi lokacin da zan taho gabaki ɗaya hankalina a tashe yake, don haka ko leƙa ta ma ban yi ba, amma na yi mata magana, insha Allahu cikin satin nan tana hanya. Na san biza ce kawai zai yi musu wahala, amma na yi magana da wani za a nema musu da wuri." Taɓe baki Hajiya ta yi sannan ta ce, "Ku kuma kuka sani." Daga nan ta ja bakin da ta yi shiru, ba ta ƙara ce masa komai ba har ya tashi ya fice. A bakin sashinsa Abba ya samu Abdul yana tsaye ya ɗan jingina. Ƙarasawa Abba yana murmushi ya ce, "Ashe ɗan nawa ya kusa zama babban mutum, shine ba a sanar da ni ba."
Ka yi haƙuri Abba, ni ma ban san baka sani ba sai ɗazun da ka shigo. Ka yafe ni. Dafa kafaɗarsa Abba yana dariya ya ce, babu komai Abdul, Alhaji ne ya yanke wannan hukuncin kuma ni da kai gabaki ɗaya mallakinsa ne. Sannan kuma duk wani abin da ya yanke haƙuri za mu yi, insha Allahu zai zamar mana alkhairi. Ni na rasa wani irin farin ciki nake ciki domin ɗana zai zama magidanci. Duk wata matsala da na zo da ita ji nake tana ƙoƙarin kaucewa don farin cikin wannan abun. Sannan kuma ai na ga canji daga wajenka domin na ga sai baza kalaman soyayya kake yi. Abdul ya rasa yadda zai yi, don haka kawai sai ya juya ya bar wajen. Dariya sosai Abba ya yi yana kallon ikon Allah. Irin hakan Abdul kam sai a hankali, shi kam gabaki ɗaya kunyarsa ko wata macen iyakaci kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.